Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini ‘yan Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, ta ƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
Isam kan cikin farin ciki ta kwanta. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe, Isan ta gama shirin tafiya cikin wasu riga da wando baƙin jeans ya kama ta sosai, ya ɗan buɗe daga ƙasa, sai t-shirt ɗinsa iya ƙugu kalar pink mai dogon hannu. Ta ɗaure gashin kanta da ribbon, ta nannaɗe shi kamar gammo, ta naɗa kanta da ɗan ƙaramin mayafinta baƙi, ta yi kyau kamar wata balarabiya. Ta saka takalminta mai matsakaicin tsini, ta ɗauki jakar handbag ɗinta, ta zuba tarkacenta a ciki, ta sakale ta a hannu, ta fece. A falo ta iske gaba ɗaya sun shirya ana karyawa a saman dining table ɗin. Kafin ta ƙaraso, Ali ya tsaya riƙe da cokalin da yake shan ti yana kallanta ta cikin farin glass ɗin da ke sanye a fuskarsa. Ita ma kallon shi take, milk ɗin yadin da ya sa ya karɓi jikinsa, ɗinkin ya dace da shi, musamman hula da takalmi da ya sa waɗanda suka dace da kalar zanen da aka yi aikin kayan, sai ta ga tamkar kullum ƙaro mishi kyau ake. Har ta ƙaraso tana ƙoƙarin zama, Ali ya watsa mata wata hararar da ta sanya ta gaza zama, ta turo baki tana kallonsa tare da cewa, "Me kuma na yi?"
Au, baki san ma abin da kika yi ba? Get out, little fool, you are very stupid. Da wannan shigar zaki bi mu ƙauye, ko baki sanan Najeriya muke ba, ba Turai ba? To ƙauye za mu tafi. So ke ki ɗauko wa kanki baki? Dan labar nan. Ki je ki canzo kayan mutunci, wallahi ranki sai yayi masifar ɓaci idan kika ƙara yunƙurin fita da irin wannan shigar banzar. Sai ranki ya ɓaci wallahi. Oya, je ki canza.
Isan ta zaro ido tana faɗar, "Haba yaya Ali, ni wallahi ban da manyan kaya fa." Yunƙurawar da ya yi alamar zai miƙe, ya sa ta kwasa a guje ta yi sama ba tare da ta samu damar faɗar abin da take shirin cewa ba. Haushi ya kama ta, ta san in ba ƙuntata mata kawai yake son yi ba, ya san ba ta da irin kayan da yake nufin ta saka. Tunda a can America irin kayan da take sawa kenan. Ta ja tsaki, Ali na shigar mata hanci da yawa. After dress kawai ta ɗauka baƙa mai sulɓi ta ɗora a saman kayan, duk da dai ita ma ta kama ta, amma ba kamar na cikin ba. Tana ɗora rigar ta fece tana faman gunaguni. Haka ta koma ta karya suka ɗunguma, direba ya jas a babbar jib ɗin Abba suka nufi Safana. Misalin ƙarfe 1:30 na rana suka isa ƙaramin ƙauyen da ke cikin garin Safana. A ƙofar wani ƙaton gida a daidai wani ginin siminti direba ya fakin. Sana suka fito suka nufi gidan, inda Isan ke bin garin da kallo tana mamakin dama ashe haka ƙauye yake. Tun ƙofar gida jama'ar garin suka fara tarbar su suna kai wa Alhaji Muttaka gaisuwa, wanda hakan ke nufin akwai kyakkyawar alaƙar kyautatawa a tsakaninsu. Haka suka rufi cikin sashi-sashi na gidan, wanda a yanzu ya zama na mutum ɗaya, wato Garba, don Allah yewa matan mahaifin nasu rasuwa, gashi kuma babu wanda ta haihu a cikinsu, don haka a yanzu gida ya zama daga Garba sai matarsa da 'ya'yansa a cikin gidan. A tsakiyar gidan suka fara karo da Suwaiba tana rege shinkafar Hausa za ta zuba cikin tukunya.
Sai Malam Garba da ke zaune saman tabarma a cikin barandar gidan yana gyaran wasu takardu, kasancewarsa tsohon malamin makarantar firamare da ke cikin garin Safana ne. Yana ganin su ya saki biron hannunsa yana faɗin.
Wa nake gani? Suwaiba ta yani dubawa.
Suwaiba ta ɗago kai tana ganin su ta ajiye robar ta miƙe baki a washe tana cewa,
A a a, yaya wai ku ne tafi babu sanarwa, amma kun kyauta wallahi. Ke, Mansura fito ga baƙi, taho musu da tabarma, ko ɗaki za ku shiga, na ga da akwai zafi.
Sai Abba ya saurin cewa,
A'a, a kama da tabarmar.
Jikinta na rawa ta nufi ƙofar suka yi karo da wadda ta kira da Mansura tana fitowa da tabarma a hannu, sai Suwaiba ta karɓa cikin azama ta shimfiɗa musu cikin barandar gidan. Gaba ɗaya suka zauna a kai kasancewar tabarmar irin ƙatuwar nan ce. Garba ya bi su da kallo kafin ya ce,
Yanzu wannan mai kama da zabiyar ba dai ita ce Isan ba.
Mami ta yi dariya kafin ta ce,
Ita ce, ashe za ka gane ta.
Garba ya ɗan muskuta kaɗan sannan ya ce,
Ni dai kawai na cinka ne, amma ni ina zan iya gane ta? ‘'Ya'yan nan tun suna ƙananan su, rabona da in gansu. In bar da Aliyu wanda duk shekara yake zo mana. Kai jama'a, ni Garba zumunci ya yi ƙaranci, so ya ba duba mani wai nan ‘'ya'yan wane ne jini na, ke duniya.
Suwaiba ta yi dariya ta zauna tana faɗar.
To ai haka abin yake malam, sannun ku da zuwa. Yaya an zo lafiya?
Nan fa aka shiga gaishe-gaishe kafin Suwaiba ta nufi kicin don ƙaro shinkafar tun da an yi baƙi. Daga nan aka shiga hirar yaushe gamo, Abba ya sanar da shi ya ajiye aiki, aiko murna kamar zai taka rawa. Sai ana kiran sallar azahar, sana suka miƙe don gabatar da sallar azahar. Abba da Garba tare da Aliyu da Salim suka tafi masallaci, Isan kuma da Mami Mansura ta shimfiɗa musu abin sallah a tsakar gida suka gabatar da tasu sallar. Bayan sun dawo daga masallaci ne aka ci abinci, sana Abba ya soma sanar da su abin da ya kawo su, wato kan maganar auren Aliyu da ta taso za a tura manya nan da kwana 3. Garba ya zuba wa Abba ido kafin ya ce da shi,
Aure kuma yaya, wace ce Aliyun zai aura?
Sai Abba ya ce da shi,
Diyar wani ambasada Yusuf Yusha'un da ke Abuja.
Garba ya maimaita.
Ambasada fa ka ce, yaya kuma yadda yake
sun amince za su ba shi auren?
Abba ya ɓata fuska yana kallon shi kafin ya ce,
Kamar ya, ban fahimci shirman da kake nufi ba. Kaga, ba wai wata magana nake so ba. Ka shirya zibi zan tura direba ya ɗauke ka, za ku je ku kai sadaki da komai. Ba na buƙatar wata magana a nan, ka ji ko?
Garba ya jinjina kai yana kallon Abban kafin ya sauke numfashi da cewa,
Na ji.
To shi kuma Salim ɗin fa?
Ai kamata ya duka a haɗa su don ban ga zaman da suke ba.
Ka tara garadan yara a gida, kana kallon su babu aure yanzu. Yanzu wannan uwar matar ma ita ma kanta fa budurwa ce. Haba don Allah.
Abba ya wani murmushin takaici kafin ya ce da shi,
Isan ɗin ce uwar mata? Dududu Isan ɗin ta nawa take? 20 fa take.
Ya yi murmushi kafin ya ɗora.
Ai ko zancen aurenta ma ban fara ba. Don yanzu haka gobe Ali zai karɓo mata admission ɗinta a Federal University ta Abuja. A can nake so ta yi digiri ɗinta.
Allah ya taimaka.
Garba ya faɗa tare da taɓa fuskarsa. Mansur a gefe guda ya fito daga ɗakin shi yana faman miƙa da alama daga bacci ya tashi. Mansur ɗan Malam Garba ne na farko mai shekara 25 da haihuwa. Ya gama NCE ɗin shi yanzu haka yana jiran aiki ne. Mansur saurayi ne mai ji da kanshi a garin Safana. Kyakkyawa ne baƙi mai matsakaicin jiki da alama kuma ɗan gayu ne. Mansur da Mansura ‘ya'yan Malam Garba ne su kaɗai ya haifa daga Mansur mai shekara 25 sai Mansura mai shekara 16 a duniya, tana aji 6 yanzu haka a sakandare. Mansur na cikin miƙar nasa ne ya gansa a tsakar gida, sai ya hanzarin tsayar da miƙar tasa yana cewa,
La kawu, yaushe kuka iso?
Sai Abba ya ce da shi.
Yanzu, dama kana cikin ɗakin? Kana ji ana kiran sallah amma ka ƙi fitowa kai sallah?
Mansur ya ja wata doguwar hamma yana cewa.
Wallahi kuwa ban ji ba. Sannunku da zuwa.
Ya durƙusa har ƙasa ya gaishe su. Sana ya dubi ƙanwarsa Mansura ya ce da ita.
Ke, ina abinci na yake?
Abba sai ce waye da shi?
Au, ba sallar za ka fara ba kenan?
Sai da ya shafi jikinsa kafin ya ce.
Wallahi kawu, sallar ba za ta sallatu ba, sai na saka wa cikina na abu tukunna.
Sai Abba ya sauran cewa.
Allah shi kyauta, kai dai ka dinga kula da ibada, don in yau mu ne, to gobe ba mu ba ne ba. Kai ka girma ba sai an tsaya ma an gaya maka abin da i dace da kai ba.
Ya amsa da.
Insha Allahu.
Sana ya koma cikin ɗaki, Mansura ta bi shi da kular abincin da kofin ruwa da cokali. Tana fitowa Isan ta miƙe tana cewa, "Don Allah Mansura, mu je ki raka ni in ga gari kafin in tafi ko?" Cike da ɗoki Mansura ta zura takalmi suka fece, Abba ya jaddada musu kada su daɗe don bayan la'asar za su wuce Katsina. Mansura ta ja Isan suna zagayen garin, cike da farin ciki Isan ke kallon garin, hatta kasuwarsu sai da suka je Isan ta siyi abubuwa da bata san irinsu ba.
Laifin Daɗi Ƙarewa, sai Fatima Husaini ‘yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryenmu.